Ya can ne buɗe ta. Gibson. Ya wala sun sa shi. Wallahi sun sa shi abu.
To gaskiya dai jiya ɗan Janku sun shigo ƙarfe 10, misalin kimanin ƙarfe 11 da minti 15 suka fara operation ɗin da za su yi. Sun yi buge-buge da za su yi sosai da daddare a unguwarmu. To kuma zuwa ƙarfe 11 da rabi da wani abu har zuwa da 40 ma suna cikin ɗan Janku. To cikin ikon Allah sun ɗauki kimanin mutum 18, sannan a jiya bandit ɗin sun kashe mana mutum ɗaya. Sannan kuma a yau ɗan Janku mun gabatar da zanga-zanga cikin ikon Allah. To kuma amma sojoji sun zo. Sojoji sun zo sun yi harbe-harbe, sun yi harbe-harbe dangane da zanga-zangan nan. Sun nuna a buɗe hanya amma ba a buɗe ba, har ma sun harbi mutum huɗu. Sun harbi wani a ciki, sun harbi wani a ciki da a cinya, sannan kuma sun harbi wani a kafaɗa, wani kuma a ƙafa. So amma dai wanda suka harba a ciki da a cinya shi Allah ya mashi ƙa'ida ya rasu, sauran kuma suna asibiti.
To da Allah, wani irin jan hankali za ka yi ma gwamnatin jihar Katsina?
To ni dai abin da zan ce, ba abin da zan ce sai dan Allah gwamnatin jihar Katsina ta taimaka, ta tallafa, ta kawo mana agaji, ta kawo mana wani ɗauki, ko ta taimaka ta yi umarni da a sako mana mutanenmu da aka ɗauka, ko kuma ta taimaka ta kawo mana tsaro da kuma wani abu wanda zai sanya ci gaba ya samu a garinmu da a ƙasarmu ma gabaki ɗaya. Wannan ita ce zanga-zangar da mutanen ɗan Janku suka yi a yau ɗin nan. A ɗan Janku kenan a nan. Jiya an farmake su da daddare, an kawo mana hari ne, shine shi ya sanya muka yi wannan zanga-zangar. Ba wanda ya isa ya wuce hanyar nan yau insha Allah. Sai an san matakin da aka ɗauka mana insha Allah. Wannan shine kawai abin da ya kamata ni. Ba wanda ya isa ya wuce nan yanzu haka nan sai an biya mana buƙatar mu, sai an san matakin da aka ɗauka a ɗan Janku, dan ba za mu yadda ba insha Allah. Wannan shine kawai abin da ya kamata dama mu. Allah dai biya dai. Yawwa, shine kawai. A ƙona taya kawai kan titi. Ƙona taya, ƙona taya jama'a. Ai blocking ɗin hanya jama'a.
Alhaji Sani, kamar yadda muke magana ko muke magana akan tattaunawa da muke da tambayoyin da kai, shine mu a matsayin mu na 'yan ƙasa ba mu sani ba kamar gwamnatin Najeriya ta ɗauke mu 'ya'yan kishiya ne. Muna kira da shugaban ƙasa, NSA, Chief of Defense Staff, Minister of Defense da duka shugabannin tsaro da IG na police cewa abin da ake yi ya ishe mu. Mu Malumfashi ana cin zarafin mu, ana cin mutuncin mu, ana wulaƙanta mu. Yanzu yau mutanen nan sun je sun ɗauki mutum 27 a ɗan Janku, sorry, 25, sun kashe kuma mutum huɗu. Fisabilillahi, wannan cin zarafi ina za mu da shi? Kuma da suna an yi sasanci, duk da cewa sasancin da aka yi mutane ne talakawa na garuruwa suka gaji da cin kashin da ake musu, suka zauna da mutanen nan don su ƙyale su su ci gaba da hada-hada su yau da kullum. To muna kira ga mahukunta. Mun sani gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda yana iyaka ƙoƙarin shi, tunda har ya ƙirƙiri Sea-Watch, kuma gwamnatin tarayya ba su ba su dama su riƙe AK-47 ba, sai dai pump action. Saboda haka wancan na da AK, kai kana da pump action, yaushe zaka iya hukunta shi? To saboda haka muna kira ga gwamnati, mun gaji, kuma ba za mu daina faɗin mun gaji ba. Dalilin da yasa ko ba za mu daina faɗi ba, tunda mu ma 'yan ƙasa ne kamar kowa, amma ana cin zarafin mu, ana wulaƙanta mu. Kuma mu 'yan APC ne, saboda ni ɗan siyasa ne, ɗan APC ne, grassroots ambassador na Renewed Hope Agenda. Amma ban san ita gwamnatin tarayya in lokacin zaɓe ya zo, shi Bola Tinubu ya yake kallon za a wakilta mu mu tai wurin waɗancan mutane da ake ci zarafi mu nemo mashi ƙuri'a ba? Ko da ko 15% ake nema, ta yaya za mu tunkari waɗannan mutane wajen neman 15%, wanda mutanen da duk lokacin da ka je kuka suke yi, wahala suke sha, suna ganin kamar ma a ƙasar nan ba su da gwamnati? To muna kira a tashi tsaye, a kalle mu, a tausaya mana, a kalle mu.
Magana wancan sasanci, mutanen nan sun lalata sasancin da suka yi da talakawa, to gwamnati ta tashi neman mana 'yancin mu. In kuma gwamnati ba ta iyawa, to mu ta ba mu kayan aiki, muna da ƙarfi, muna da lahiyar da duk za mu iya shiga, mu ma mu nemo mu kanmu 'yanci. Dan ba zai yi ba a ce ba mu iya kwana cikin iyalanmu, ba mu iya kwana cikin 'ya'yanmu, garinmu ma yana nema a gagare mu kwana, ba zai yi ba. A ban mu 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 a ba mu kayan aiki mu tai mu yaƙi mutanen nan, za mu iya. Yadda suke mutane haka muke mutane, ko mun mafi su ilimin da za mu sarrafa makamai an ba mu. Amma bai yiwuwa a ce mu zauna sai dai mutanen nan sun zo sun gama operation sa'an nan jami'an tsaro za su zo. Abu na biyu shine gwamnatin Najeriya ta sani ta tara 'yan sanda Abuja, yanzu Senate President yana da mobile da SS sama da 100 da suke raka shi gida ko aiki ko zai tafiya. Deputy Senate President yana da su, BIP duk suna da waɗannan. Wai me amfanin waɗannan jami'an tsaro da aka tattara su wuri guda suna gadin mutum ɗaya? Bayan ga talakawa nan da suke buƙatar mutanen nan suke biyan gwamnati haraji, sai a ɗauki wani mutum ɗaya sai a kai shi su gadin shi. Wannan ba zai yi ba. Akwai civil defense, civil defense su je su gadin waɗannan masu VIP, a dawo da 'yan sanda cikin mu su zo su taya mu aiki mu zauna lafiya. Wannan shine a taƙaice Alhaji Sani saƙon da za mu ba da, kuma shine kukan mu a isar mana da shi a gwamnatin tarayya. Ni ne naku Abdulaziz Abdulaziz Sardauna matasan Malumfashi. Assalamu alaikum.
A sa mata wuta kawai.
Tun mai magana ya magana ya.
Wallahi duk abin da zai faru sai zai faru insha Allah.
Khadija.
Yawa. Mu sai mun yi zanga-zangan nan kuma sai an bar garin nan. Yawa, ai shine. Ai shine ya za a ringa mana wannan abin a cikin gari ne. Ya za a su zo garin mu su awa 2 gari dan Allah dan Annabi. Su awa wajen 5, awa wajen tun da daddare suka zo har da safiya. Har safiya suna garin mu a ce ba wanda ya zo. Ko ina ma zuwa za mu sanya wuta. Ba wanda zai wuce yau. A biɗa gari, a biɗa gari don Allah jama'a fas. Yawa. Yawa, mu ma sai mun yi Allah ya.
Ana ka a wuce wanzu na
wannan suna wani a wuce, a bashi wuce, a bashi wuce na zan je.
Wai waye?
Alhaji manyan nan suke cewa a bari ya
wuce. Ci uwa ta. Ya kwana. Sai dai fita Kano wallahi.
Yawa, zanga-zanga an fara kawai. Yawa. An fara kawai, mu muna nan hadda ma. Yawa, yawa mutanen ɗan janku, wallahi well done, well done, well done. Well done ɗan janku, well done ɗan janku. Mutanen ɗan janku na wafa, wallahi sun yi kyau kai. Mu ba 'yan fitina ba ne, amma sai an tono mu wallahi, in dai aka tono mu za a ga rigima. Yawa. Ko uban waye mutum wallahi bai isa ba. In mutum ya kuma sai mu faffasa mashi mota ba. Yawwa, ku duba me bai wucewa, ba a barin shi ya wuce, ya maida ta in ya isa ya taka mutane.